Mata da 'yan mata, musamman a yankunan karkara, na ci gaba da fuskantar matsalar sauyin yanayi da ke ƙara ta'azzara rashin daidaiton da ake da su a baya, tare da matsalar ƙarancin abinci da ƙara rura wutar rashin zaman lahiya da hijira, in ji hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Mata da 'yan mata sau da yawa ba su da damar samun cikakkun bayanai kan duka wani nau'i na rikici ko tashin hankalin da ke hararar su, hanyoyin samun kuɗi da shiga a dama da su a yayin ɗaukar wasu matakai ko shawarwari na al'umma da rabon albarkatu. Mata su ne tushen samar da abinci, amma duk da hakan su ne suka fi kowa fuskantar bala'i mai nasaba da yanayi da ƙarancin abinci, in ji mataimakin daraktan hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Valerie Guarnieri. Makoma mai ɗorewa tana yiwuwa ne kadai lokacin da mata da 'yan mata suka samu abin da suke buƙata don daidaitawa da sauyin yanayi. Sai dai a yankunan karkara matan na cewa ba su samun kulawa ko kaɗan daga mazajensu. Hakan ne ma yasa suke yawon tabara da ko rani a lokuta da dama.
A cikin ƙasar mu a karkara, bince ba bariki, bince ba maraya, a kaso 100% mace 30 ce namiji yake ciye yake shata. Wannan 70 ɗin ke za ki yi wahala da ɗiyanki, ke za ki ciye su, ke za ki shaye su, ke za ki musu arme, su aihu, ki musu suna. Kuma baicin haka wata matar rabanta da ɗan kunnen miji ma tun na kayan lehe. Shi ne wannan dalilan da yake sanya muke tahiya.
Matsaloli masu nasaba da canjin yanayi na ƙara wargaza danƙon zamantakewa da ke tsakanin al'umma, siyasa da tattalin arziki a wurare masu rauni da ke fuskantar rikice-rikice. Kuma irin waɗannan wurare ko lokuta, mata da 'yan mata ne ke fuskantar duka wani nau'i na cin zarafi.